Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan tasha ta mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu na yau tabbas akwai labaran wasannin ƙwallon ƙafa masu zafi wanda suka shafi ƙungiyoyi daban-daban, wanda tabbas mai sauraron mu, idan kuka bi mu daki-daki za mu kawo muku batutuwa akan wayannan labarai. Bayan nan mai sauraron mu, za mu taɓa sharhi dangane da wasannin da suka gabata. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid inda suka gwabza gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal inda suka gwabza gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City da ma sauransu. Duk a cikin wannan shiri namu ne mai sauraron mu, abin da muke so da ku kawai shine ku daure ku biyo mu cikin wannan tasha tamu a cikin wannan shiri namu gadan-gadan domin jin ƙarashin wannan labarai namu ne da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron mu, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewarka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Mai sauraron mu, in ka jima cikin wannan tasha, muna fatan zaka yi mana like, yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gaggautawa. Mun gode. Farawa da bismillah mai sauraron mu. Bari wannan shiri namu ya karkata akala zuwa wani batu wanda tabbas za mu iya cewa fa ya kasance cakwakiya. Duk da kasancewa manya-manyan jaridu suna nan suna ta bayani dangane da wannan al'amari. Kamar da yadda muka samu labari daga jaridar 365 Days Course, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan ta ƙwallafa rai, ko kuma ce ta sake dawowa zagaye na biyu zuwa na uku akan matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan wasa Rodrygo Goes, ɗan asalin ƙasar Brazil wanda ke buga gurbin 11 a sansanin wannan ƙungiya. Wanda za mu iya cewa tabbas har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan ta matsa lamba domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Wanda tabba mai sauran mu, duba da yanayin al'amuran da suke faruwa ta wannan tauraruwar yaro a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bai ma'ana fa za mu iya cewa fa tabbas yanzu fa Rodrigo yana yanayi mai kyau fiye gada. Duba da yanayin wasannin da ke buga, musamman wasan da ya gabata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, duk da wannan matashin yaro bai samu nasarar zira ƙwallo ba, amma tabbas ya nuna kansa. Banda wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, mai sauran mu, idan kuka yi la'akari dangane da wasan da suka gabata, tabbas wannan yaro ya kasance zakakurin yaro. Yanzu dai mai sauran mu, za mu iya cewa Pep Guardiola yana nan ya sa ido domin ganin cewa ya mallaki wannan dan wasa ko ta halin kaka. To amma fa ba girin girin ba take mai ba a nan take ba. Shin kuna ganin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi ta dangane da wannan batu? Ko gaya mana comment section mai sauraron mu. Bayan nan mai sauraron mu, ta fannin tsagin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka zo daga ɗan jarida Fabrizio Romano. Kamar yadda lissafi ya bayyana mai sauraron mu, ta tabbata cewa a yanzu haka likitoci da mahukuntan ƙungiyar sun bayyana cewa matashin yaro Kobbie Mainoo ya samu rauni. A inda aka tabbatar da cewa wannan ɗan wasan zai shafe makonni ba tare da ya dawo ba. Wanda tabbas za mu iya cewa babu shakka wannan babban gibi ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duba da yanayin raunin wannan matashin yaro Kobbie Mainoo. Bayan wannan batu mai sauraron mu, bari mu yawaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kamar yadda rahotanni suka zo daga ɗan jarida Fabrizio Romano mai sauraron mu, ta tabbata cewa a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr tana nan ta ƙwallafa rai domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Darwin Núñez. Kamar yadda lissafi ya bayyana a zahirance. Wanda za mu iya cewa tabbas wannan batu fa ya janye cece kuce. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bayyana ra'ayinta akan batun cewa ba ta son sakin wannan ɗan wasa. Tuntuni mai sauran mu, daman za mu iya cewa fa ƙungiyoyin Saudiya fa suna kawo wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da Al Nassr. Wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ita ce kan gaba domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Darwin Núñez. Wai shin Al Nassr me take nufi ne? Kin samu Jhon Durán, ga Cristiano Ronaldo, ga Mane. Shin me zaki da wani player ne? Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr tana da wannan ɗan wasa, bi ma'ana ta sai ɗan wasa Jhon Durán a kwanakin baya, ko mu ce a watan da ya gabata. A inda ta bayyana cewa har yanzu dai tana nan za ta san yadda za ta yi domin ganin cewa ta shiga wannan ciniki, kuma ta tabbatar da cewa za ta yi nasara dangane da wannan al'amari. Amma ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ta bayyana cewa wannan ɗan wasa fa ba na siyarwa bane. Sakamakon wannan ɗan wasa ya kasance kamar jagoran wannan ƙungiya. Bayan wannan batu mai sauraron mu, ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kamar yadda muka samu majiya mai ƙarfi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tana nan tana neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan wasa Nicolas Jackson. Wanda tabbas za mu iya cewa wannan batu fa ya janye cece kuce. Da abin mamaki na wannan ƙungiya, a ce ƙungiya kamar Atletico Madrid ta rasa ɗan wasan da za ta siya sai ɗan wasa Nicolas Jackson, wanda tabbas za mu iya cewa fa wannan abubuwa suke yawo a kafafen yaɗa labarai. Amma fa tabbas ba mu san fa me za ta kasance ba, wataƙila fa idan ɗan wasan ya zo fa ya ba wa duniya mamaki. Bayan wannan mai sauran mu, bari mu fara sharhi dangane da wasannin da suka gabata.
Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Bayan na mai sauraron mu, bari mu garzaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kafin mu gangara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kamar yadda lissafi ya bayyana, mai sauraron mu, ta tabbata cewa a yanzu haka fa ana nan ana ta sabata juyatta kai kawo dangane da batu akan signing ɗin contract ɗan wasa Vinicius Jr. Wanda tabbas za mu iya cewa yanzu fa an fara cuku-cuku dangane da wannan batu. Wanda alamu sun nuna cewa tabbas wataƙila abin ka iya yiwuwa, sakamakon ta fannin ɗan wasan ya bayyana ra'ayinsa na san ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin kafa manya-manyan tarihi. Bayan na mai sauraron mu, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar da rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da ta nuna sha'awarta akan ɗan wasa Raul Asensio, tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ma ta goyo. Inda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta bayyana sha'awa ta dangane da wannan ɗan wasa. Har ta bayyana cewa za ta ba da kuɗi fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, kamar yadda lissafi ya bayyana. Daga fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu, ta tabbata cewa mun samu sahihin labari daga Fabrizio Romano akan batun ɗan wasa Ronald Araujo. Wanda tabbata cewa wannan ɗan wasa ba zai samu damar wasan da za a fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ba, sakamakon rauni da ya samu. Wanda za mu iya cewa a yanzu haka ɗan wasan Araujo ba zai buga wasan ba. Bayan nan mai sauraron mu, bari mu waya dangane da sharhi akan wasan da ya gabata. Wata ko tabbas mai sauraron mu, wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Leicester City ya bada abin mamaki. Duba da yanayin yadda wasan ya kasance, tabbas mai sauraron mu, kowa ya san halin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tsinci kanta a wannan lokaci. Amma shin ta aka yi hakan ta faru? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da irin wannan victory na abin mamaki, tabbas dole a yi jinjina ga shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dangane da wannan namijin ƙoƙari, sakamakon za a iya cewa kowace nasara ta hannun mai horarwa take bullowa. Kafin a take wannan wasa, mai sauraron mu, a inda aka yi tambaya dangane da batu akan raunukan 'yan wasa da kuma rashin wasu, a inda Mikel Arteta ya bayyana cewa shi fa baya da matsala. Ko da Calafiori ne zai iya sa shi a matsayin attacker. Tabbas dole a jinjina wa ɗan wasa Merino da irin wannan tagomashi a 81-87, wanda aka yi tsammanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ta mata kyau a wannan wasa a draw, a inda ta tabbata cewa ɗan wasan tsakiya shine ya ceto ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Bayan jinjina ga ɗan wasa Merino, bari mu yowayo mai radi dangane da ɗan wasa Raheem Sterling. Mai sauraron mu, babban matsala Arteta a nan shine ya kamata a ce ya cire Sterling daga sansaninsa. In banda abin Arteta, tun daga farko kana ganin sai da Pep Guardiola ya saki bawan Allah nan ya samu wasu nasarori na ɗaukar Champions League, kai kuma sai ka ɗebo shi. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tabbas tana cikin matsi na rashin 'yan wasa, amma ta tabbata ya zama dole a sa ɗan wasa Raheem Sterling ɗin. Amma mai sauraron mu, ya kamata idan kuka yi duba da yanayin wasan da ya gabata, tabbas Raheem Sterling fa tabbas za a iya cewa kamar minus ne a cikin wannan wasa, duba da yanayin al'amarin da ya aikata a wannan wasa. Mai sauraron mu, ba iya wannan wasa ba, idan kuka yi la'akari dangane da wasannin da suka gabata, tabbas za mu iya cewa fa kawai Raheem Sterling ana sa shi ne cikon 11. Sakamakon za mu iya cewa fa kamar fa babu abin da yake yi a cikin wannan lissafi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma tabbas za mu iya cewa wataƙila Arteta yana nan yana lura dangane da wasu abubuwan da suke faruwa. Dan tabbas za mu iya cewa duk da Arteta yaron coach ne, amma fa tabbas fa to na fannin dole a jinjina masa sakamakon namijin ƙoƙarin da yake yi. Bayan nan mai sauraron mu, bari mu waya dangane da sharhi akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Kafin shiga sharhin, mai sauraron mu, ta tabbata cewa a wasa 10 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a Etihad, bi ma'ana a gida, ta tabbata ku kalli abin da ya faru. Wasa 10 ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester City ta jera tana lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Newcastle har da ci 6-1 fa. Kamun shiga ga dangane da batu akan sharhin wannan wasa, mai sauraron, muna fatan cewa za ku ci gaba da bibiyar mu a sabuwar tashar mu da muka buɗe ta labaran wasanni, bi ma'ana fannin wasanni. Tabbas mai sauraron mu, muna fata da yaƙini za ku goya mana baya ta hanyar bin wannan tasha tamu a YouTube channel domin yi mata subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti. Kada ku manta, fannin wasanni. To mai sauraron mu, dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Newcastle, kamar yadda ya gabata, tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa kafin a juya daga wannan wasa abubuwa sun faru a ban mamaki. Sai ka ce ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, sai ka ce ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ake faɗi ba, ba ta samun nasara. A inda tun kafin a je ko ina a first half, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa Newcastle kuranta, a inda ɗan wasa ɗaya tilo ya samu nasarar yin hat-trick, bi ma'ana Umar Marmoush. Tabbas mai sauraron mu, Idan muka yi duba dangane da yanayin salon yadda wasan ya fuskanta, za mu iya cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi namijin ƙoƙari fiye da da. Wanda tabbas za mu iya cewa da a ce Pep Guardiola haka yake tafikar da tsarin wasansa, ko kuma ce da a ce 'yan wasan haka suke tafikar da tsarin wasansu, to tabbas babu shakka wani zancen ake yi ba wannan ba. Wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu haka wannan wasa an tashi 4 babu ko ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle kamar yadda aka saba. Yanzu kenan jerin wasa guda 10 kenan a ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Bayan nan, mai sauraron mu, bari mu waiwaya mi sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Osasuna. Amma kafin nan, mai sauraron mu, za mu iya cewa tabbas akwai babban mummunan labari dangane da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A inda za ku ji rahoton cewa tabbas ɗan wasa Amad Diallo ya samu rauni, wanda ake tunanin tabbas cewa ɗan wasan zai iya shafe season guda ba tare da ya fafata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba a yayin ɗaukar atisayi, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. To mai sauraron mu, dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ta tabbata cewa wannan wasa ya bada abin mamaki duba da yanayin abin da ya faru ba a yi tsammani ba. Tun a minti na 39, a inda ɗan wasa Jude Bellingham ya samu red card, wanda tabba mai sauran mu za mu iya cewa wannan wasa fa ya janyo cece kuce a kafafen yaɗa labarai da social media. Sakamakon ta tabbata magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun bayyana cewa tabbas akwai maƙarƙashiya dangane da wannan wasa, duba da yanayin abin da ya faru. A inda suka bada tabbacin cewa su ma sun samu red card, a inda ɗan wasa Vinicius Jr ya yanke ɗan bayan su, aka danne, aka bige ɗan wasa Kylian Mbappe har sau biyu, aka hana, aka tura ɗan wasa Fran Garcia cikin fans, aka hana wannan al'amari. Inda suka bayyana cewa ƙarar wannan al'amari da ya faru ana sani. Inda ta tabbata cewa wannan penaltin da ɗan wasa Camavinga ya janyo kwata-kwata ba penalty bane ba. Sun shirya maƙarƙashiya ne kawai ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in ji fans ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mai sauraron mu, a wannan lokaci za mu iya cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana cikin wani hali. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kamata a ce ta je ta sasanta da mahukuntan wasa. Dalili kuwa shine inda aka ci gaba da tafiya haka, to tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta samu matsala. Duba da yanayin wasanninta da suka buga kama na kofin zakaran nahiyar Turai. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba akwai wata maƙarƙashiya tsakaninta da alƙalan wasa. A yanzu dai, mai sauraron mu, za mu iya cewa bayan ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu nasarar zira ƙwallonsa an farke, yanzu dai an yi kunnen doki, wanda ta tabbata cewa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da maki 51, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tana da maki 49, Barcelona da 48. Wanda ta tabbata cewa in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar wasanta na gaba, to tabbas fa makinta zai kasance 51, bi ma'ana ya yi daidai da na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A inda ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, inda ta samu nasara a wasan da za ta fafata, to tabbas za a iya cewa ta hau saman teburi da point 1, sakamakon tana da point 49, Real Madrid na da 51. Kun ga aka tara da 3 da 49 ya kasance 52 kenan. To mai sauraron mu, wai shin menene sharhin ku dangane da wannan wasa da ya gabata a inda aka gabatar tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Osasuna? Menene raddin ku? Ku gaya mana a comment section.